Shin ka kalubalanci shugabanci? Yes, na kalubalanta sosai. Kuma har yanzu ni ina tunanin in kana son ka ga daidai, to kai abin da ke daidai. Wannan hadisai ne ga sanin da dama da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka nuna ba ka iya ganin daidai in ka nuna son kanka yawa. Lokacin da aka yi wa'ancan zaɓuɓɓuka na jam'iyyar PDP wanda na ƙalubalanta, muka a lokacin da ake ta meetings ba a kira mutane, saboda a 2019 an ɗauka akwai wasu waɗanda kamar su they are owners, suke da jam'iyya, sai yadda suke so za a yi. Ko yanzu ina shuga cikin mota muna tafiya, sai na ce ni na yadda da shugabanci a tahiyar jam'iyya, a tahiyar siyasa, amma ni ban da ubangida. Mai gida na Malam Umar Musa Yar'adua ya rasu. Shine zai kira ka ya ce maka ga abin da za ka yi, ko is against your own wish, za ka je ka yi abin da yake so ɗin nan domin ka daɗa mashi rai. Amma yanzu kowane ne kai, kowane ne kai a cikin jam'iyyar PDP, kana da ra'ayinka, ina da nawa. Mu zo, na yadda kai shugaba, kai shugabana ne, zan bi ka a matsayin shugaba, amma ina da ra'ayina. In dai ra'ayinka ya fi nawa, sai in daure in bi ra'ayinka. To lokacin da aka yi 2019, aka zo aka kawo alaƙa jam'iyyar PDP, a nemo mai kuɗi, a nemo mai kuɗi, a nemo mai kuɗi, a nemo mai kuɗi, sai mai kuɗi ke cin zaɓe, sai mai kuɗi ke cin zaɓe. Ni kuma na san wallahi ba sai mai kuɗi ke cin zaɓe ba, saboda 2015 ni na san iyaka kuɗin da muka kashe a jam'iyyar PDP don mu ci zaɓe, amma mu ci ba. Misali, inda na ko ina sani, a Katsina Local Government, akwatinmu 281 a Katsina Local Government a 2015, yanzu ya koma wajen 600. Amma 281 a lokacin, ni na san iyaka kuɗin da muka kashe, banda masu kuɗi wanda za su kashe nasu, wanda ba sai ya coming through ni ba. Wanda ya riƙa coming through me, na san ko nawa aka tara, na san kowane akwati nawa aka kashe mashi, kowane akwati guda.
Jam'iyyata ban so